Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na farko game da wato jerin gwanon kame da hukumar Hizba na jihar Kano suka fara gabatarwa a wasu sassa na wato ko jihar, musamman wasu yankuna da wato ko ake yin baɗala, inda samari da 'yan mata za su taru su raye-raye, wani lokacin a yi shaye-shaye, wani lokacin ma a yi abubuwan da wato ko zinace-zinace ne. A 'yan kwanakin nan kace na ce ya taso bisa samaman da dakarun hukumar Hizba suka kai wasu sassa na hotels, gidajen cin abinci da guraren sheƙe aya a faɗin jihar Kano ɗin, wanda suka kama wasu daga cikin mahalarta wannan waje, wanda kuma wasu mutanen hakan bai musu daɗi ba, suke ganin kamar ba a kyauta ba. Musamman wasu na ƙorafi game da salon da su dakaru na hukumar Hizba suka bi wajen cafke irin waɗancan masu laifi. Misali, wani bidiyo da ya bayyana, wasu mata sun ɗauki dakarun hukumar Hizba yayin da suke cafke wasu gungu na wato masu ƙaramar zuciya daga cikin samari da 'yan mata mahalarta irin waɗancan gurare, inda aka ga dakarun Hizba na ɗaukar su da ƙarfi suna saka su a cikin mota ba tare da sun bambance wannan namiji ne ko mace ba ne. Inda aka ga wani jami'in Hizba ya sunkuci wata ƙatuwar budurwa, ko mu ce wata ƙatuwar mace, domin wasu su ba ma 'yan matan ba ne. To ma yaushe macen da take bibiyar irin waɗannan guraren ta zama budurwa? In dai budurci shine abin da aka sani na wato kariyar da Allah ya saka a gaban mace, wanda aka kauda an kawar da wannan budurci nata. To irin waɗannan yaushe suka zama 'yan mata? Da haka waɗannan mata aka riƙa cakumarsu ana saka su a cikin wannan mota. To masu ɗaukar bidiyon wata na cewa wannan ya dace, ya yi daidai da addini, namiji ya kama matar da ba tasa ba. Haka mutane ke ci gaba da kace na ce akan wannan abu, suna ganin dakarun Hizba ma asali ba sa zuwa inda ya dace. Misali, akwai manya-manyan guraren sheƙe aya kamar manyan hotels da ake da su irin su Tahir a cikin jihar Kano, irin su Ni'ima da sauransu. Me yasa ba sa kai samame irin waɗannan guraren su kama mutane? Duk wannan yana cikin ƙorafe-ƙorafen da aka rinƙa yi. Wanda kuma a daidai wannan lokaci da wannan kame ke gudana da irin wannan kace na ce, kuma wata fitina ta kunno kai a jiya, inda rahotanni ke fitowa daban-daban daga kafafen yaɗa labarai da dama na jihar Kano da wasu na sassan Najeriya, cewa ainihin wato hukumar 'yan sojojin Najeriya, rundunar sojojin Najeriya da haɗin kan hukumar DSS sun ci nasarar daƙile wani yunƙurin kai hari na ta'addanci na 'yan ta'addar Boko Haram waɗanda suke ƙoƙarin yi a cikin sassan jihar Kano. An saki wasu hotuna bayan wato daƙile wancan mummunan hari na ta'addanci, inda aka wasu miyagun bindigu da bama-bamai na jefawa da hannu da sauran ainihin wato ko kayayyaki waɗanda aka kama a hannun su waɗancan 'yan ta'adda a yunƙurinsu na kai farmaki a jihar Kano. Rahotannin na cewa an kama su ne a ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano, wacce ƙaramar hukuma ce da take maƙwabtaka da jihar Kano ɗin, wadda tafiya ce takaitacciya tsakanin ƙaramar hukumar Gezawa da shigowa cikin birnin Kano. A nan aka kama su waɗannan ɓata garin mutane masu yi da sunan addini. Abin da yasa na kawo wannan, na ce wannan ya faru a daidai lokacin da ake wancan kace na ce. Ba shakka ni ire-iren waɗannan hare-haren wani lokacin nakan alaƙanta su da wato faruwar irin waɗannan ayyukan na alkhairi da ake samu suna ɓullowa a arewacin Najeriya. Na san wani zai ji abin bambarakwai, zai ma zai cewa ina nufin ko kamen yana da alaƙa da wancan, ba haka nake nufi ba. Ina nufin kai farmaki da ake yi a wasu sassa na arewacin Najeriya na ta'addanci da sunan addini irin wannan, galibi in ka bibiya za ka samu akwai manufofin da ya sa ake kai waɗannan farmaki a waɗannan lokuta. Alal misali, idan muka duba abin da ya faru kusan kimanin shekaru 24 da suka gabata, tun 1999, an yi yunƙurin yin shari'ar musulunci a wasu sassa na arewacin Najeriya, kama da kan Zamfara, wanda daga nan abin ya faru, inda tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi yunƙurin aiwatar da shari'ar musulunci a cikin jihar, inda ya gayyaci wato jihohi daban-daban tsakanin gwamnoni da ainihin wato sauran 'yan siyasa da malaman addini, inda aka riƙa samun motoci na gangami suna zuwa Zamfara domin halartar wannan taro na ƙaddamar da shari'ar musulunci a cikin jihar. Wanda hakan yana so ya kai ga jihar Kano ta ɗauka, ita ma ta aiwatar da wannan shari'a ɗin. To duk wata jiha da aka ce an aiwatar da wannan shari'a, da ma wasu jihohi da ke maƙwabtaka da waɗannan jihohi, ko da ba su aikata hakan ba, Za ka ga cewa an samu cin nasarar karya lagon gidajen karuwai da gidajen giya. An ci nasarar raunata zinace-zinace. Misali, idan ka duba a jihar Kano, za mu ga cewa duk wanda ya halarci waɗancan shekaru da suka gabata zai ga cewa ainihin wato ko gidajen karuwai suna rayuwa hatta a tsakankanin gidajen matan aure. Ta inda saboda lalacewa za ka ga irin waɗannan gidajen karuwai bayan wato an ba su sun samu gindin zama a cikin unguwanni a tsakankanin gidajen matan aure, har shiga gidajen matan aure suke suna yin hulɗa da su, wanda haka ɓarna ce mai girma. Haka zalika gidajen giya a wasu yankuna na jihar Kano, kama da kan cikin ƙwaryar birni da sauran ƙananan hukumomi, za ka iya samun gidan giya ne nan kusa da shi kuma opposite katanga ɗaya za ka je ka tarar wato ko wannan kuma gidan matan aure ne. Haka aka yi wannan rayuwar ta maguzanci. To a irin wannan yanayi aka zo aka ce an ƙaddamar da shari'ar musulunci, aka samar da hukumar Hizba, suka yi iya bakin ƙoƙari wajen kakkaɓe ainihin wato ko irin waɗancan gidaje tare da sanya dokokin da yin wato ci gaba da aiwatar da baɗalarsu zai yi rauni sosai a cikin al'umma. Har sai da ta kai ta kawo za ka iya zuwa wajen wani guri da da gidajen matan banza ne, yanzu an maye gurbinsa wataƙila ko da makarantu, ko an maye gurbin wannan sassa da gidaje na matan aure, an mayar da shi gidaje na haya, matan aure na rayuwa a irin waɗannan gurare. To kaga ba ƙaramin aiki da tasiri wannan yunƙuri na shari'a ya yi ba, da musamman da ƙoƙarin da aka samu na samar da hukumar Hizba. Domin hukumar Hizba alheri ne mai girma ya samu al'ummar jihar Kano. Domin ba don hukumar Hizba ba, Allah kaɗai ya san irin abin da za a riƙa yi a cikin wannan jiha. To saboda haka daga lokacin da aka ce an aiwatar da waccan shari'a, ba da jimawa ba waɗancan miyagun aƙidu ɗin irin waɗancan mutane suka fara ƙarfi na ta'addanci, waɗanda suke ƙirarin cewa su addini suke wa, su ma a ainihin wato ko suna kare haƙƙin addini ne. Wanda muna da yaƙinin cewa waɗannan ƙungiyoyi ƙirƙirar su aka yi. Ba a ƙirƙire su don komai ba sai don su rage kaifin addinin musulunci a arewacin Najeriya, don su ɓata wa addinin suna, don kuma a daƙile wancan yunƙuri na aiwatar da shari'a. To da wannan ne nake hasashen cewa yana da ɗaya daga cikin laifuka manya da arewacin Najeriya ya wa maƙiya addini, maƙiya zaman lafiya, shine yunƙurin yin shari'a da samar da hukumomi irin hukumar Hizba. Karya lagon gidajen giya da gidajen karuwai a arewacin Najeriya ya fusata maƙiya sosai. Wannan ya taimaka sosai wajen maƙiya ɗin su yi fusatar da su yi yunƙurin da za su ƙara wa waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci irin waɗanda su Muhammadu Yusuf ke jagoranta ƙaimin ci gaba da kai farmaki a sassa na arewacin Najeriya. Shi yasa za mu ga duk jihar da aka ce an kwatanta wannan shari'a ta fi ko'ina fuskantar matsalar tsaro. Za mu ga cewa Maiduguri, abin nan ainihin Zamfara ita ce uwa uba, Kano, Sokoto, duk wasu jihohi dai da za sawa'un an yi kwatanta ƙaddamar da shari'a ko ba a kwatanta ba, amma akwai rinjaye na musulmai a yankin. Misali Maiduguri, rinjaye na makaranta Alƙur'ani da sauransu, da yadda aka tsaya wajen hidimtawa addini da ainihin wato ko ilimin addini ɗin, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani da sauran ilimummuka, sai ya zamana cewa ta wannan jiha ɗin aka taso da waɗancan mutane. Haka za mu ga cewa Zamfara an samar da ƙungiyoyin ta'addanci kala-kala da masu yi da sunan addinin da kuma waɗanda su suka fi ƙarfi masu yi da sunan fashi da makami, wato bandit. Sukan duba kowane yanki akwai maslahar abin da ya dace a samar a yankin. Da haka wasu gurin a ƙirƙiro 'yan jihadi, saboda haka ya fi musu daidai a wajen, zai fi ba su dama su karya lagon addini a wajen kuma su cimma wasu manufofi nasu. Wani yankin kuma ba za a fito da irin waɗannan ba, sai a fito da wasu da sunan ɓarayi na daji ko 'yan fulanin daji, saboda akwai wani tattalin arziki a gun wanda ake so a kwasa. Kuma sun buga, sun murɗa, sun juya, sun ga gurin ba zai dace da samar da irin waɗannan ƙungiyoyi masu sunan jihadi ba, sai a samar da wasu ƙungiyoyi waɗanda suke wato ko ɓarayi ne, waɗanda za su riƙa addaban mutane, su tada bama-bamai, su harbe-harbe, mutane su tsere, sai a aiwatar da abin da ake so. Saboda haka muke ganin wannan abu da ya yunƙurin faruwa a jihar Kano baya rasa alaƙa da irin waɗancan, muna zargin haka, baya rasa alaƙa, muna zargin yana da alaƙa da irin waɗancan miyagun wato ko manufofi da ake da su na karya lagon addini a cikin al'umma. Me yasa na ce haka? Saboda waɗannan mutane da aka ce an yi kama su da yunƙurin tada bama-bamai a sassan jihar Kano, an kama su ne a daidai lokacin da wannan kame da hukumar Hizba take yi ya shahara, ake ta kace na ce a kai. Kaga idan aka aiwatar da hare-hare a cikin jihar, kaga an ƙara ɓata sunan wato ko irin wannan aiki, sai ake ganin kamar ma ko tafiya ɗaya ce, ko kuma a ƙara jefa ƙasar jiha ɗin cikin matsala.
Bayan an jefa jihar cikin matsala, an dawo mata da matsalar tsaro, kaga shikenan ba za a samu natsuwa da za a ci gaba da aiwatar da irin wancan kame, wato da daƙile irin waɗancan gurare na sheƙi aya ba. Saboda wannan hasashe ne muka yi, kuma nazari ne da in ka tsaya ka faɗi tunaninka za ka iya ganin hakan. So da yawa za ka ga duk inda za ka ji irin waɗannan fitintunin sun yawa, za ka ga abin ya taƙaita arewacin Najeriya. Bayan ya taƙaita arewacin Najeriya, za ga jihohin da suka fi tasirin addinin Musulunci a arewan ma nan aka fi zuwa a haddasa fitina. Abin da zai ƙara ƙarfafar abin da muke faɗi a fili shine waɗannan ƙungiyoyi na halatta na me ake ce musu masu haramta karatun boko a da'awarsu, masu zub da jinanan mutane, za mu ga cewa dukansu in suka tashi suna kai farmaki ne kan musulmai, masallatai, kasuwanni, duk inda al'ummar Hausa Fulani su suka fi yawa sun fi kai farmaki nan su halaka su, su zubar da jinanansu, su yi awon gaba da waɗanda za su yi awon gaba da su a matsayin sun kama fursunonin yaƙi. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah. Wani mutum ne wanda yake rajin jihadi, yake rajin musulunci, yake wa zub da jininsa zai ƙare akan masu addinin musulunci, ba ruwan shi da Kirista. In ka ga ta kan wani Kirista to wani dalili ne, amma dai galibi musulmai su ne damuwarsu. To daga nan za ka gane mutane ne da aka ƙirƙira don a karya lagon al'ummar musulman arewacin Najeriya. Saboda haka muna buƙatar addu'a. Waɗannan wato miyagun makamai da aka ce an kama ana yunƙurin kai farmaki a wasu sassa na faɗin jihar sun isa su zame mana izina akan mu daina bacci, mu daina sakaci, mu tashi mu yi ta addu'a. Mu taya jami'an tsaro da addu'ar Allah ya ba su nasara akan ire-iren waɗannan miyagun hare-hare, su riƙa gano su, su yi maganin su. Mu ci gaba da addu'a Allah ya ba wa jihar Kano aminci da sauran jihohin arewacin Najeriya da sauran jihohin al'ummar musulmai a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka muna buƙatar addu'a. Amma game da masu kace na ce game da kamun da hukumar Hizba ta fara yi wurin sheƙi aya, cewa an cakumi mace, ba a darata mace ba, ko an yi ba daidai ba, an taɓa jikin mace. Ina mamakin irin waɗannan maganganun. Abin mamaki, waɗanda suke waɗannan maganganu ba su duba irin baɗalar da su waɗannan waɗanda aka kama suke aikata ba, cewa bai dace mace ta fito daga gidan iyayenta ba, ba tare da maharami ba, ba kuma tare da wani miji ba, mace ta tafi gurin sheƙi aya irin wannan. A rairayin iskanci, a yi shaye-shaye, wani gwamma waɗanda aka kama an kama wasu ma suna yunƙurin yin auren jinsi kamar da hukumar Hizba ta yi musu hukunci. Duk wannan bai dame su a ce su yi suka ga masu yin wannan abun ba. Bai dame su ba an kama masu auren jinsi, wannan bai dame su ba. An kama mazinata, wannan bai dame su da abin da suke aikata ba. Damuwarsu jami'in Hizba ya kama mace mai laifi ya saka ta a cikin mota. Ba shakka wannan munafici ne. Munafici ne tabbatacce a cikin zuciya wanda ya kwanta ya kuma yi toho a cikin zuciyar wannan mai zuciya ɗin, wanda matuƙar mutum yana da irin wannan dasisar a ransa, idan ya mutu zai shiga cikin innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai na can ƙasan ƙasan wutar jahannama, wutar su ta fi ta kafirai zafi. Saboda idan ba munafici ba, yaushe zaka duba, wato ko ba za ka duba maslaha da take cikin daƙile ɓarna a cikin jihar ka ba da rage kaifin ire-iren waɗannan miyagun gurare na sheƙi aya? Duk ba za ka duba maslaha da take cikin wannan ba. Kawai kai abin da ya dame ka an kama wata mace an sata a mota, kuma namiji ne aikata haka. To macen da za ta je ta yi same-same akan gado, wani gardi ya zo ya hau kanta ya zina da ita, ya ɗauki kuɗi ya bata, ina take da wani hurumi dan an wani kama ta an daƙume ta an saka a mota? Ai ba ta da wata alfarma. Ba ta da wata alfarma da za a darata ta, ta gama wulaƙanta kanta. Ba ta da wata ƴanci ko ba ta da wani ƴanci ko wata wato alfarma ta kasance wata ta mace. Ba ta da wata ƙima kwata-kwata. Misalin da zai fito da hakan a fili shine, idan muka duba za mu ga cewa addinin Musulunci yana mu'amalanta wasu mutane waɗanda suka mayar da kansu dabbobi, sai ya mu'amalance su da mu'amalar dabbobi. Yayin da maƙiya addini daga cikin ainihin wato ko waɗanda suke faɗa da wato addinin Musulunci suka kafircewa Ubangijin da ya halicce su, suka kuma ce da ƙarfi ba za a bautawa Allah ba, suka ce za su yaƙi wanda ya halicce su, wanda wannan dabbanci ne, dabbanci ne, dabban ma dabbar da bata da alƙawari. A ce wanda ya halicce ka, ya saukan ma da ruwa, ya sha, yake baka iskar da kake shaƙa, yake baka lafiya, duk wani abu da zaka gani, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da kuke gani daga Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. In wani ciwo ya same ku, gare shi kuke fakewa, kuke koma ku yi ta sowa, kuna hargowa, kowa yana ta roƙo Allah kai mana, kai mana, kai mana, kai mana, kuma shine mai yaye wannan cuta. Duk musulmi da wanda ma ba musulmi ba ya san Allah shi yake yi wa bawa wannan. Sai wani ya fito yake faɗa, yake fito na fito da Allahn da ya yi wannan, ya musanta ni'imar da Allah ya masa, ya arifuna ni'imatallahi thumma yunkirunaha, suka fito suke musanta ni'imar Allah.
Suka fito suke yaƙar wanda ya halicce su, suka ce ba za a bauta masa ba. Kaga sun sauke kansu a daraja irin ta dabbobi. Sai Ubangiji ya mu'amalance su da mu'amalar dabbobi, shine a mai da su bayi bayan an yaƙe su. Musulunci ya ba da damar a mai da su bayi. To ita kuma baiwa ba ta da alfarma, ba ta da alfarma. Shi yasa za mu ga cewa ƙirjin ma baiwa ba wani tsirara ba, tsiraici ba ne. Tsiraicin baiwa al'aurarta ne kawai. To saboda haka wasu nasoshi ke nuni da cewa a lokacin da aka yi cinikin bayi a can da, akan je kasuwa ma in za a sayi bawa, baiwa mace kuyanga, sai ma an tattaɓa jikinta an ji kamar yadda ake taɓa akuya a ji lafiyarta, saboda ba ta da wata alfarma, ba ta da wata alfarma kwata-kwata. To lokacin da waɗannan mata suka wulaƙanta kansu, suka tozarta mutuncinsu, ba su da wata alfarma dan an kama su an sa su a mota. Musamman akwai maslaha cikin haka, in ba ita za ta fake da cewa ita mace ce ba za a iya ɗaukar ta ba, a ce shiga mota ta ƙi shiga. To su kuma sai suka nuna mata bata gagare su ba, suka cicciɓe ta suka loda ta a cikin mota irin yadda ake loda awaki a cikin mota, domin darajar su ɗaya daga ranar da suka wulaƙanta kansu suke aikata irin waɗancan miyagun ayyuka. Saboda haka muna kira da farko ga su masu aikata haka su tuba. Na biyu, masu ɗaure musu gindi su ji tsoron Allah. Za su je su mai da kansu 'yan wuta a banza akan laifin da wataƙila ba su suka aikata ba, amma suna da sha'awar yi, suna ɗaurewa masu yi gindi, suna adawa da duk wanda zai hana. Ko da za ka yi laifi, in ka yarda cewa wannan laifin laifi ne, ka fa zama lafiya a gaban Allah ran alƙiyama. Zai iya yafe ma ba, wani zai iya aikata laifin kuma bai shiga wuta ba. Saboda Allah ya duba zuciyarsa, ya yarda laifi yake, ya sallama wannan abin fito na fito da addinin Allah ne. Amma son zuciya yasa yake aikata, yana jin ƙaiƙayi a ransa, Allah zai iya yafe mai. Ko da kuma bai ce Allah na tuba, wallahi in Allah ya so sai ya mutu ya yafe masa ya ce tafi aljanna. Zai duk mai sauƙi ne, in ya ga dama kuma ya sa shi a wuta, bayan wani lokaci ya fito da shi ya ce tafi aljanna. Amma wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, ko ya haramta abin da Allah ya halatta, ko yake kyamatar hukuncin Allah, yake ganin hukuncin Allah ba adalci ba ne, wannan ya ba addininsa. Wannan in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. To saboda haka dole mutane su yi taka tsantsan, su kiyaye yin katsalandan da yin magana game da irin waɗannan batutuwa da suka shafi addini. Amma game da cewar ainihin wato ko an je wasu sassa na wajen sheƙe aya ƙanana ba a je manya ba irin su Tahir da sauransu kamar da suke faɗi. Na ci karo da wani bidiyo inda na ga wani mai gidan abinci ya fito yana suka, yana faɗin, yana ba da labarin yadda su dakarun Hizba suka je inda yake, wata an kawo mata odar ta ba ma ta karɓa ba, aka cafke ta aka jibga ta a mota. Sannan wani gun gashi can ana shan shisha, amma ko ba su je sun yi kame ba sai a wajensa, dan an ga ana shan shisha tare da wajensa ba gurin wani abu ba ne ba, shi ma in ya ga abin hanawa yana hana. Duk waɗannan maganganu dai sai ce to me yasa ba a je irin su hotel ba manya-manya irin su Tahir, irin su kaza, irin su kaza, irin su kaza. Ba shakka in son samu ne hatta irin waɗancan gurare a je a yi kame. To amma ya kamata mutane su gane wani abu guda ɗaya. Ita ɓanna, addinin musulunci bai ba mu, bai wajabta mana sai mun yi maganin ɓanna gaba ɗayanta ba lokaci guda. Ya umarce mu ne da karanta ɓanna daidai iyawanmu. Manzo Allah na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. In mutum ya ga ɓanna ya amfani da ƙarfinsa ya hana. Fa in lam yastati, idan ba zai iya amfani da ƙarfinsa ba, manzo Allah ya ce fa bi lisanihi, ya hana da harshensa ta hanyar wa'azi. Fa in lam yastati, in ba zai iya da harshe ba, fa bi qalbihi, to yi da zuciyarsa. Manzo Allah ya ce zalika adhaful iman. Wannan shine mafi raunin aikin imani da mutum zai, ta yanda in ka kasa samun kyamatar laifi a zuciyarka, baka iya hanawa da hannunka ba, baka iya hanawa ta hanyar wa'azi ba, kuma a zuciyarka ka kasa kyamatar abin, to baka da imani. Shi yasa manzo Allah ce laysa wara zalika habbatu khardal min imani aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. In na faɗa daidai. Yace babu wani imani daidai da ƙwayar zarra bayan wannan a zuciyar mutum. Matuƙar bai kyamaci laifi, a ce lalacewa mutum ta kai bai hana ba, bai ce bai hana ta hanyar ikonsa ba, bai hana ta hanyar wa'azinsa ba, kuma a ransa ba ya gajiya kyamatar abin. Akasin haka ma sai dai ya riƙa son wannan laifi, ba shakka ba shi da imani wannan, ba mumini ba ne ba. To saboda haka hukumar Hizba za ta hana ɓanna ne gwargwadon iyawarta. An karanta ɓanna, za ta halarci guraren da take da wato yaƙinin za ta iya hana wannan ɓanna, gurin da ya fi ƙarfinta, saboda ɗaurin gindin waɗannan gurare a gwamnatance, a hukumance, ba a iya jihar ba, a faɗin ƙasar gaba ɗaya, saboda girmansu da kuma wata shubuha ta cewa wannan gurin masauki ne na baƙi da sauransu, wanda yin kame a irin wannan yanayin zai wahala ka je wannan gurin ka yi kame dandanan. To kaga ba za ka kallafa Hizba ba ko a gaban Allah ka ce ta yi kame a can ba ta yi a nan ba. Misalin da zai fito muku da haka a fili shine yanayin da al'ummar musulmi suke rayuwa a yanzu ba shine hakikanin yanayin da addinin musulunci ya ɗora al'ummar musulmi ba a karan farko. Ko ba shi haka ba ne abin da Allah yake so ya gama a kai. A ga an kama ɓarawo ba a yanke hannu ba, wani ya yi kisa ba a kashe shi ba, haka muka so ba, amma haka muke haƙuri.
A yau mun kawo ɓarawo dandana za mu da miƙa shi wajen 'yan sanda, shine iya abin da za mu iya, domin in mun san mun kai ba hannu za su yanke masa ba. To amma dai addinin mu ya ba mu umarnin mu rage ɓanna daidai gwargwadon iyamu. Ba za mu ce ai in ma mun kama ba hannu za a yanke masa ba, mu ki ba wa 'yan sanda, za mu danƙa shi hannun jami'an tsaro su yi masa hukunci daidai da yadda dokar ƙasa ta tanada. Domin ba mu da wata dokar a yanzu da muke da iko akan ta sai dokar ƙasa ɗin. Da haka za mu yi biyayya ga dokokin Najeriya gwargwadon iyawanmu domin a zauna lafiya, don a rage ɓanna. Da a ce an zauna kara zaɓe ba a samu irin dokokin musuluncin ba, kuma na constitution ɗin ma babu, kaga an koma maguzanci zalla kenan, ba wani mai cewa a yi, ba wani mai cewa a bari. Alaysa minkum rajulun rashid. Saboda haka dole ne za a iya bakin ƙoƙari wajen a ga an karanta ɓanna a cikin al'umma ta hanyar yaƙi da wannan ɓannar daidai gwargwadon iko. To saboda haka wannan shine amsa game da abin da shi wancan mai gidan abinci yake ambata. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bawa jihar Kano khususan aminci da sauran jihohi na arewacin Najeriya da dukkan jihohin Najeriya baki ɗaya da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.